Masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran duniya daga nan gidan talabijin na Click TV. Za mu soma labaran ne da batun ilimi a tarayyar Najeriya. Ƙungiyar manyan makarantun gaba da sakandare wato ASUU ta bayyana cewa babu gudu ba ja da baya akan yajin aikin da take gudanarwa, duk da ƙoƙarin ficewa da wasu jami'o'in mallakin gwamnatocin jihohi ke yi. ASUU ta ƙara da cewa ba za ta sadaukar da jin daɗin ma'aikatanta ba da wasu haƙoƙi saboda biyan muradun gwamnatin tarayya. Tana mai cewa yin hakan zai mayar da ma'aikatan nata zama mabarata ko kuma 'yan amshin shata. Wannan sanarwar da ta fito daga shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen Jami'ar Ibadan, Farfesa Ayo Akinwole, ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da kalaman gwamnatin ƙasar da ke cewa tuni da ta biya dukkanin buƙatunsu in banda albashin ma'aikata da suka riƙe. Rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa gwamman mayaƙan masu ikirarin jihadi na ƙungiyar Boko Haram sun nitse a ruwa yayin da suke gudanar da sakamakon lugudan wuta ta sama da ƙasa da sojojin Najeriya ke musu ba ƙaƙƙautawa. Wani rahoto da ya fito daga rundunar sojan Najeriya ya ce, ko baya ga farmakin sojojin, akwai ɗaruruwan mayaƙan da suka tsere da iyalansu sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye sansanoninsu. A wata ganawa da suka yi da manema labarai a jihar ta Borno, mayaƙan sa kai sun bayyana cewa sun zakulo gawarwaki sama da guda 100 na 'yan Boko Haram ɗin daga cikin kogi a dajin Sambisa, inda kuma tuni da suka binne su. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Sokoto ta sanar da kuɓutar da wata yarinya da aka yi ƙoƙarin garkuwa da ita da kuma kama waɗanda ake zargi akan iyakar Illela da ke gabashin jihar ta Sokoto. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Gumel shine ya bayyana hakan ga manema labarai a shalkwatar 'yan sanda. Yana mai cewa wannan yana daga cikin ƙoƙarin sabon sashen X Squad na rundunar ta samar a wani yunkurinta na daƙile irin waɗannan miyagun ayyuka. Ya ce waɗanda ake zargi da ƙoƙarin ficewa da yarinyar dai guda biyu ne, inda ɗayan sun yi nasarar kama shi a ƙaramar hukumar mulki ta Illela, sai kuma ɗayan da suka cafke a ƙwarya birnin Sokoto. Kwamishinan da ya yi kira ga iyaye da maga'isan yara da su kasance masu sanya ido akan 'ya'yansu, tare da yin kira ga ɗaukacin al'umma da su ci gaba da taimakawa jami'an 'yan sanda domin gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta sanar da cewa kimanin fararen hula 35 ne suka mutu yayin da wasu 37 suka jikkata sakamakon taka nakiya da motarsu ta yi a garuruwan Jibo da Bourzanga da ke arewacin ƙasar. Mutanen dai sun gamu da ajalinsu ne yayin da suke kan hanyar zuwa babban birnin ƙasar Ouagadougou. Kana yawancinsu 'yan kasuwa ne da kuma ɗalibai da za su koma makaranta daga hutu. Ko a farkon watan Agustan da ya gabata, dakarun soji 15 ne suka mutu a wani harin 'yan ta'adda da suka kai akan hanyar Dori zuwa Jibo da ke arewacin ƙasar. Ƙasar Burkina Faso dai ta shafa tsawon shekaru 7 tana fama da matsalolin masu tada ƙayar baya, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane fiye da 2,000 yayin da wasu kimanin miliyan 2 suka rasa matsugunansu. Yanzu kuma sai fagen ta maula. Mai yiwuwa ɗan wasan tsakiyar Faransa da ke taka leda a Juventus, Paul Pogba, ba zai samu damar buga gasar cin kofin duniya ba sakamakon tiyatar da aka yi masa a gwiwa. Paul Pogba ɗan kimanin shekaru 29 da ya koma Juventus daga Manchester United ya ji rauni a gwiwarsa a watan Yuli, kuma tun daga wannan lokacin bai sake murza leda ba. Faransa za ta buga wasan farko a gasar cin kofin duniya da Australia a ranar 22 ga watan Nuwamba, inda kocin Juventus Massimiliano Allegri ya ce Pogba ya yi atisaye karo na biyu da safiyar nan amma ya dakata, kuma daga nan ne aka yanke shawarar yi masa tiyata. A ɓangaren damben boxing kuwa, zakaran damben boxing na duniya ajin masu nauyi Tyson Fury ya baiwa Anthony Joshua damar faɗan neman kambun damben duniya a ƙarshen wannan shekarar. Fury ɗan kimanin shekaru 34 yana neman wanda za su fafata da shi bayan da abokin hamayyarsa Alexander Usyk ya nuna cewa ba zai koma fagen dambe ba har sai zuwa shekara ta 2023. Joshua dai ɗan Najeriya ne, wanda Usyk ɗan ƙasar Ukraine ya doke shi a Saudi Arabia cikin watan da ya gabata, inda ya karɓi ƙalubalen Fury, yana mai cewa watan Disamba ya yi masa daidai. Fury ya shaida wa Joshua cewa yana sane da cewa ba shi da kambu ko guda ɗaya yanzu haka a hannunsa bayan doke shi a watan jiya, dalilin kenan da ya kalubalance shi kan faɗan don ya zama dama a gare shi ta samun sabon kambu. Gabaki ɗaya iyakacin takaitattun labaran duniyar kenan. Almustapha Abdullahi Jaradi da na gabatar ke cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Click TV. Na barku lafiya.